Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, fiyayyen halitta, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara sada mu a wannan fili saboda tattaunawa akan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A wannan haɗuwar, insha Allah, za mu tattauna akan ibadar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lura da cewa manzo Allah alaihi salatu wassalam shi Allah ya turo wa al'umma bayanin wannan ibadar, za mu yi batu akan alaƙarsa da ibadu na farilla da kuma alaƙarsa da ibadu waɗanda suke ba na farilla ba. Idan na ce farilla a babin sallah, ina nufin salloli guda biyar, kamar yadda malamai suka yi ijma'i akan wannan, sai wasu da suka sanya wutiri, wasu da suka sanya sallar idi, wanda za mu yi a takaitaccen bayani a kai. Sa'an nan da kuma alaƙar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ibada ta nafilfili, sawa'un a babin sallan ne ko azumi ko sauran babuka. A bigire na farko, kamar yadda muka sani, salloli guda biyar kamar yadda ya zo shi, kamar yadda Ubangiji ya gaya wa ahlul kitab, kamar yadda malamai suke kawo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul bayyina: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakah wa dhalika dinu al-qayyim. So wannan da kuma abin da ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar alaihi ma radwanullahi ta'ala, da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: buniyal islamu ala khams, an gina musuluncin nan ne akan wasu ginshikai guda biyar. A cikin su ya kawo ya ce wa iqamis sala, akwai tsaida sallah. Sannan ya zo a hadisin Umar radiyallahu ta'ala anhu, wanda mala'ika Jibril ya zo yake tambayan manzon Allah da ya ce akhbirni anil islam, sai yake cewa an ta'budallaha ka yake cewa akhbirni anil islam, yake cewa al-islamu an tashhada an la ilaha illallah, har dai ciki ya kawo ya ce wa tuqimus sala. So wannan dai sallan nan tabbas abubuwa ne da suke wajibi akan al'umma. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya turo don yi wa mutane bayanin wannan sha'irar, ko in ce wannan ibadar, ya kasance ya karantar da al'umma wannan sallar a aikace kamar yadda ya karantar da su da lafazin baki. Ya karantar da su a aikace kamar yadda ya zo a hadisai da dama, sannan ya karantar da su da lafazin baki kamar yadda ya zo shi a hadisin Rafi bin Khallad, ko in ce hadisin Abu Huraira alaihi ridwanullahi ta'ala. So kafin sallah akwai abubuwa da suke da alaka da tsarki da alola da sauransu, waɗanda lura da cewa ba babin ibadar muke ba, ba buƙatar sai an kutsa an ɗebo an yi batu a kai. Amma abin da ya kamata a ce mun fahimta a ƙarƙashin wannan al'amarin shine ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sallolin nan guda biyar wanda aka farlanta su bayan ya dawo daga mi'raji, ya zo a hadisin Aisha alaiha ridwanullahi ta'ala, take cewa asalin sallolin nan an farlanta wa mutane ne guda abin nan raka'a bibbiyu a koyaushe. Kuma raka'a biyun nan malamai sun ce an sa su zamto wajibi ne bayan kafin manzon Allah ya je mi'raji. So ana ta yin sallah raka'a biyu a farkon musulunci, babu wani wajibci na sallah aslan, kamar yadda wasu daga cikin malaman musulunci suka kawo, bayan kalmar shahada ba a buƙatar komai a gurin musulmi. So aka zo mataki na biyu bayan kalmar shahada, mutum zai sallah raka'a biyu daga cikin salloli kawai, in yi raka'a biyu sun ishe shi a yini da dare. Sannan aka zo mataki na uku na farlanta sallah, wanda shine a mutum zai raka'a biyu biyu sau uku, babu wani lokaci haddadadde, har zuwa lokacin da manzo Allah alaihi sallam ya je mi'raji ya dawo. Sannan aka zo da salloli guda biyar, manzon Allah mala'ika Jibril ya karantar da shi lokutan su da yanda ake yin su, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na farko a cikin Muwatta, hadisin Urwa. So wannan sallar dai kamar yadda aka santa da lokacinta da kuma yanayinta, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama yake yin ta tun lokacin da aka farlanta ta har lokacin da ya bar duniya.